Wayanda za su kalle mu a nan gaba. A yanzu dai mun ziyarci wannan katafaren kamfani na shayi. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce ake ce ma University of Tea, kuma wannan wuri shahararren wuri ne. Kamar yadda kuke kallon mu, ɗimbin al'umma ne waɗanda suke ci gaba da saye da kuma sayarwa a wannan kamfani. Kamar yadda za ku gani, za ku ga yadda ake yin hada-hada, kamar kama daga indomi, shayi da sauran wasu al'amura. Kuma wannan kamfani dai yana ci gaba da ba da irin gudunmuwar shi a kowane lokaci. Wannan kamfani dai, kamar yadda kuke kallo dai, shahararren kamfani ne wanda ya shahara a garin Gusau da kuma jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma insha Allah, kamar yadda za mu kalato maku labarai a wannan kamfani, za ku ga yadda indomin su da chips da burger da dai sauran dukkan wani abubuwa na delicious. Kuma insha Allah dai, kamar yadda kuke kallo, kuna kallon yadda shi wannan chairman na jihar Zamfara, wanda shi ne ke gudanar da wannan sana'a, shi ke nuna cewa kenan duk wanda ya yi karatu, ko ka yi karatu ko baka yi karatu ba, yana da kyau a ce ka kama sana'a. Idan yadda kuka ga yadda al'umma ke taruwa nan suna nuna alhininsu da kuma nuna farin cikinsu bisa ga wannan sana'a. Ku duba ku gani, yanzu ƙarfe kusan 12 da wani abu muke, amma dai alhamdulillah za a ga yadda mutane suke ci gaba da gudanar da wannan kasuwanci. Za ku biyo mu ku ga yadda. To, kamar yadda muka faɗa muku dai, wannan University of Tea, wadda aka sani da jami'a ta shayi, wadda jami'a ce dai wadda ta shahara sai da biredi, shayi, masa, burger, chips, indomie da dai sauran kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Kamar da kuke kallo dai, ga shugaban wannan katafaren wannan kamfani inda yake ci gaba da tabbatar da ya gamsar da al'umman shi. Kamar da kuke kallo, ga wani kwastoman shi nan ya zo inda yake zuba masa shayi. To, Hausawa dai na cewa garin daɗi na nesa, kuma wannan masana'anta ta jami'ar shayi wadda aka sani da University of Shayi, wadda ke da mazauni a Muslim Foundation dabra da masallacin Sheikh Tukur Sani Jangebe, wanda za mu iya cewa ko da naira ɗarinka za ka iya zuwa ka sha shayi ba tare da wani ƙaƙƙautawa ba. Kuma akwai manya-manyan mutane kama daga talakawa wayanda za su iya zuwa wannan wuri. Ba wai an keɓe wannan wani wuri ba ne ba kawai a matsayin talaka kawai ko kuma mai kuɗi, kowa zai iya zuwa. Kamar da kuke kallo dai, gashi nan yana ci gaba da tabbatar da ya gamsar da al'umman shi, wanda ana sai da wannan shayi kama daga Lipton na zogale, kama daga Lipton normal Lipton. Kamar da kuke kallo dai, muna tare da 'yan uwa da abokan arziki wayanda su ma sun samu halartar wannan abu. Me za ka ce kai Usman game da wannan dafe-dafen indomi da yake gudana a halin? Wannan rukuni ne na kamar da muka faɗa maku, akwai wurin sai da masa, akwai wurin sai da indomi. To yanzu dai nan wurin sai da indomi ne kamar da kuke kallo, inda ake ci gaba da sai da indomi a wannan katafaren University of Tea. University of Tea dai ta shahara, wanda za mu iya cewa a faɗin jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya, kamar yadda muka faɗa. To alhamdulillah dai muna University of Tea kamar yadda kuke kallon mu, wadda ke Muslim Foundation, kuma mun ziyarci wannan kamfani ba don komai ba don faɗakar da mutane da ilmantar da su a wannan gidan TV na Bahsan TV, inda muka ƙirƙiro da wani shiri na Kasuwa Gidan Albarka, wanda muka ziyarci shaguna, kasuwanni, ba don komai ba don ba da gudunmuwa. A yanzu muna tare da wani babban kwastoma wanda za mu iya cewa kullum sai ya zo ya amfana da wannan kamfani, shi ma kamfani ya amfana da shi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunanka?
Sunana Suraju Abubakar.
To Malam Suraju Abubakar, gashi mun ganka a wannan kamfani a lokacin da ake hada-hada a wannan kamfani. Shin ko me ya kawo ka wannan kamfani?
Na zo ne don in yi breakfast.
Ka zo ne don ka yi breakfast.
Sosai.
Kasancewa wannan kamfani ya daɗe kuma yana ba da gudunmuwar shi, kama daga tun daga shayi, indomi da dai sauran kayayyakin tanɗe da lashe-lashe. Wani gamsuwa kake da wannan kamfani na ka daɗe kana gudanar da saye da sayarwa a wannan kamfani?
Gaskiya ina gamsuwa sosai saboda wannan kamfani a kowane lokaci ko da irin wannan ƙare-ƙaren farashi da kaya ke yi, to ban cika damuwa ba saboda idan na zo nan duk abun da nake so zan samu. Kuma in ka samu ɗin za ka samu cikin jin daɗi yadda kake son abun, kuma za ka samu cikin natsuwa, ka zauna ka ci abinci yadda kake so, ka samu natsuwa. To shiyasa ni ban cika damuwa ba ma ko da an ce farashi ya ƙara ko wani abu. Saboda akwai wurin da za ka je ɗin ko ba ma farashin ko da da arha ka sayi kuma ba za ka samu gamsuwa yadda kake so ba. To don haka nake jin daɗin zuwa nan in zo in karya ko in zo mu zauna muyi labari da mutane kowane lokaci. Kuma idan ban zo ba ban ma jin daɗi. Kowane lokaci in ina fatan idan safiya ta waye in ziyarci wannan wuri.
To kana da iyali?
Eh, ina da iyali.
To gashi kana da iyali kuma ka zaɓi kuma za ka zanki zuwa nan kana menene dalilin wannan?
Eh, to dalili guda ne kawai. Ka san shi kaman tea ɗin da ake zuwa na a sha ba mun ɗauke shi matsayin kamar abinci ba. Ko da ka ci abinci za ka iya zuwa nan ka sha tea ɗin saboda sabo an riga an saba. Tun ga haya iyalin ake zuwa kuma aka zo aka yi iyalin, to tun da an riga an saba ɗin koya ne kuma za a iya zuwa a ɗan sha sannan sai a wuce.
To ya kuke gudanar da saye? Ka san so da yawa za ka ga da biredi za ka ga ana samun shi da sauƙi, madara ma da sauransu. Ya kuka ji da farashi a wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa?
Sosai. To farashi kan kowa duk wanda ɗan Najeriya ya san yanzu yadda farashi yake. Kuma idan ka san hakan ba za ka damar da kanka ba saboda ƙasa ce ta riga ta zama haka. Duk abun da ka je saye yau, gobe idan ka koma ba za ka same shi haka nan ba. To don haka idan ka ce ma ka damu, za ka damar da kanka ne ga banza saboda damuwarka ba za ta sa ya dawo yadda yake ba. Kuma kai ba za ka iya ko da kana da hali ba za ka iya mai da shi yadda yake ɗin ba. Don haka kawai abun da za mu roƙi Allah, za mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari kawai. Don haka ka ji ko ga ɗazu magana ta ta farko nake cewa ban cika damuwa da ƙarin da ake yi ba saboda idan ko da abu zai ƙaru in dai za ka samu abun da kake so to za ka ji ka ɗan gamsu. Fiye da ka zo abu ya ƙara kuma ka zo ka samu abun ba yadda kake son ka same shi ba.
To da ƙarshe wani shawara za ka ba wannan kamfani na University of Tea da ke nan Muslim Foundation?
To da ƙarshe dai shawarar da zan bayar ita ce a ƙara entertainment customers, sannan kuma wasu abubuwan ko da an ce sun ƙara ɗin idan akwai hali wanda shi mai wurin zai iya ɗan ƙara shi sassafta ma mutane a yi, saboda sau tarin yawa za ka ga mafi yawanci wa mu talakawa ma wani ƙarin ma wa mu ba za mu raga ma 'yan uwanmu ba. Wani ko da ƙarin ya zo, kafin ma ƙarin ya zo kana iya ganin shi ya ƙara ma nashi, ya ji labarin an ga tun yanzu suna nan suna ƙoƙarin ya za a yi su ƙara ma kayansu su ma kuɗi tun kafin ma ya zamanto sun sai da waɗannan tsohin kayan waɗanda sun kasu wancan lokacin ba su sai wasu sabbi ba waɗanda yanzu dala ta ƙara ɗin za ka ga wani yana ƙoƙarin ya ƙara ma kayan shi kuɗi. To don haka muna ba da shawara akan duk wasu masu harkar saye da sayarwa da su ji tsoron Allah, su ma duk lokacin da wani abu ya zo su ma su diba, duk mu talakawa ne gabaki ɗayan mu, idan abun ya taso duk mu ne yake shafa. In akwai wani abu wanda za a iya sassaftawa a ƙara sassaftawa saboda mutane su samu sauƙi. Don halin da ake ciki yanzu Najeriya kowa ya san abun da ake ciki, kuma duk samun ka yana iya zama na banza in dai har duk lokacin da ka je sayan abu za ka isko ya ƙara kuɗi. To inda za ka sayi abun 10,000 da yanzu to 10,000 nan ta dawo 3,000 ma ko 2,000. To ka ga wannan abu ne wanda dai sai dai a roƙi Allah ya kawo mana sauƙi.
To muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu.
Lahiya lau Alhaji ya fito kamar shugaban wata ƙaramar hukuma.
Sunana, assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Alhaji Lawali Barima wanda aka yi sani da suna Alhaji Ƙarami.
Gashi mun da kai a wannan babban masana'anta ta University of Tea da ke nan Muslim Foundation. Shin ko me ya kawo ka a wannan jami'a ta shayi?
Ai ba kawowa ba. Ni memba ne sama ga shekara 22 a university. Shekara 22 ina zuwa university.
Kai, aikin ka ne fa.
Ina diba, ina shan shayi. Muna zaunawa mu tattauna da junanmu abokai. Ƙwarai da gaske.
To ya gamsuwarka da wannan katafaren kamfani na University of Shayi tsawon shekara 20?
Babbar gamsuwa ta ita ce yadda muka yi tsawon shekara 22 a university muna zaune lafiya, muna kawo musu kwastoma, muna haɗa zumunci ma a nan yanzu ya kai ga wannan. Ƙwarai da gaske.
To wane kira kake yi ga al'umma ta su san wannan kamfani ba don komai ba don irin gamsarwar da kai kusan tsawon shekara 22? Kaga gaskiya da gaskiya kenan. In babu gaskiya ba za ka ɗauki shekara 22.
Ƙwarai da gaske.
Na san ko yaro aka haifa daga wannan lokaci zuwa yanzu ya girma.
Ƙwarai da gaske.
Wani kira za ka yi ga al'umma?
Wato ina kira ga al'umma, kuma har nasa gwamnati. Ina roƙon su su rinƙa lura da irin waɗannan masana'antu ƙanana domin ci gaban matasanmu.
Domin su hana su yawon banza da irin kokowa ta siyasa, ana biyan mutum yana ba da kuɗi kawai ba sana'a. Sana'a ita ce ke da muhimmanci ga matashi, za ta iya maka arziki ko wani iri. Ni ina kira ga gwamnati da masu hannu da shuni su shigo irin waɗannan ƙananan masana'antu na masu shayi da biredi da kwai da indomi domin ci gaban su. Alhamdulillah, iyakar ƙoƙarin gamsuwa dai mun gamsu da shi. Tsawon shekarun nan da ni faɗa maka muna zaune lafiya, muna shan shayi. Taste ɗin shi bai canza ba, biredin shi da muke saye bai canza ba, sai dai matsalar da aka ɗan samu shine ta hauhawar farashi. Tun muna shan shi naira 20, yau za ka sha kofin shayi naira 100 saboda kasancewar hauhawar farashi shi kan shi na ƙasa baki ɗaya da ake ciki yanzu.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da Gusau baki ɗaya?
Ƙarshe ina kira ga al'umma da su mai da hankali da kula da irin waɗannan wuraren domin su taimaka musu, su zo su rinƙa shan shayi a zauna lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya da jihar mu ta Zamfara domin ci gaban kasuwancin al'umma.
To masu kallon mu da sauraron mu da kuma wanda za su kalle mu a halin yanzu, muna tare da shugaban masu saye da sayarwa na shayi na jihar Zamfara, kuma yana ɗaya daga cikin masu mukamai kamar yadda za ku ji ga bakin shi. Hausa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Mai girma shugaba, gashi mun ziyarci wannan University of Tea.
Sunana Alhaji Sani Abdullahi Magawata, chairman na masu sai da shayi da biredi na jihar Zamfara, kuma national vice chairman na masu sai da shayi da biredi na ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillah, gashi mun ziyarci wannan katafaren kamfani naka na shayi wanda ake sai da shayi, burodi, masa da dai sauransu. Mun san wannan kamfani ya faɗaɗa kasuwancin shi, ba a wannan ya tsaya ba. Shin ko menene sirrin?
To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya bamu wannan dan TV na Bahasan. Babu wani sirri daga ciki banda kyakkyawa alaka da mutane da kuma kyautata sana'a da kuma gyara abubuwan duk da haka yake inganta shi akan abubuwa masu kyau. Shi ya ƙara kawo mana sirrin wannan kasuwanci namu.
To koya kuka ji da farashi? Mun san cewa komai yanzu ya yi tashin kwanan gwanzo, wanda za mu iya cewa da mai saye da sayarwa za a ga wani bi ana kikikaka. Shin wani kira ka gare ka ga gwamnati da kuma al'umma masu saye da sayarwa?
To na farko dai zan yi kira ga ita kanta gwamnati da ta yi yiwuwar diba sassabci ga harkar farashi, musamman matsalar fulawa da matsalar shuga, wanda kusan kashi 95 na mutanen ƙasanmu Najeriya muna amfani da wannan abu. Kuma shi kan shi burodi shine ƙarancin abincin da talaka ka amfani da shi, wanda da naira 50 ɗin shi ma sai ya je ya sai burodin shi ya yi amfani da shi, ko kuma ya zo wurin mai shayi da naira 100 ɗin shi ya sha shayi. To ga abubuwa sun caccanza. In ka zo ka isko da farashi yake yanzu, wannan harkar sana'a tamu ta sai da shayi da burodi tana da ƙalubale da yawa, musamman wurin harkar shayi, inda za ka samu wanda ya sani har shekara 10 yana sayan ruwan shayi, wataƙila yana zuwa da naira 20 a bashi ruwan shayi, haka zai zo ma da naira 20, ya mance yanayi da yake yana sayan suga, yana sayan madara, ya san komai ya canza. Amma in ya zo wurin mai shayi sai ya zo ma da naira 20 ya ce ka bashi ruwan shayi, wanda abubuwa sun canza. Mu masu wannan sana'a, ƙaramar sana'a, muna samun ƙalubale mai yawa a cikinta, wanda muna ƙara kira ga al'umma da su san cewa abubuwa sun canza. In dai za ka zo wurin mai shayi, to aƙalla ka riƙo ko da naira 50 ce, ka ce a zuba ma ruwan shayi. Burodi ma ƙaranci ana yanka ma na naira 50. So amma dai babban kiran mu gare shi, kwastomomi sai sun ƙara haƙuri, kuma sun san da yanayi da ake ciki na hauhawar farashi a wannan ƙasa tamu ko kuma a duniya baki ɗaya. Wannan roƙon da muke, Allah ya kawo mana canji da sauyi na gari na ƙwarai.
To kasancewar wannan kamfani ya daɗe yana sabis ɗin al'umma, saboda ko da muka zo mun isko dimbin manyan mutane da ƙanana, wanda za mu iya cewa kusan kuna mu'amala da kowa, da mai shi da mara shi. Shin menene sirrin wayannan al'umma da ka tara tsawon shekaru, wayanda kuma ba su kauce sun koma wani wuri ba?
To alhamdulillahi, wallahi babu dai wani abu da dai mu ce muna godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma ya nuna mana irin al'ummar da ya bamu, kuma mun riƙe kawai da na faɗi a baya. Wannan al'umma tamu da Allah ya bamu a garin Gusau, muna wannan sana'a ta shayi da biredi, wanda a arewacin Najeriya ma idan ka faɗi wannan wuri nawa University of Tea ko kuma jami'a ta sai da shayi, da wuya ka ga jihohin da ba su san wannan wuri namu ba, ko kuma baƙi za su shigo cikin garin Gusau, insha Allah za su zo su a buƙaci a kawo su wannan jami'a tamu. Gwargwadon sana'a mu muna inganta ta, muna gyara kayayyakin mu, muna yi tafi tare da zamani domin inganta kasuwancin mu. Wannan shine sirri Da kuma kyautatawa da muke da kuma kyautatawa da mu'amala da muke da al'umma da kuma ƙarin hankuri da aka yi da al'umma duk da ƙalubalen da a cikin harkar kasuwanci a wannan lokaci.
Kasancewar wannan kamfani a da ya ana sai, wani tabbaci zaka ba mu na faɗaɗa kasuwanci? Saboda mun kamar mun zo mun isko mai masa, mun isko irin ana indomi, mun isko abubuwa dai na zamani wanda ba kama da tsayi kawai ka tsaya ba.
Kawai da ka sani, wannan sana'a tamu ta shayi da biredi a yanzu tana da ƙalubale mai yawa. Ƙalubalenta shine a can da in ka san mai shayi, da ka zo wurin mai shayi za ka sha shayi da biredi ne kawai, wanda ci gaba ya kawo mu da zamani aka fara shayi da kwai, aka fara shayi da indomi. Yanzu an ƙara samun faɗaɗuwa, wanda mu kanmu da muke wannan sana'a muna ƙara kira ga sauran al'umma masu da wannan sana'a tamu gara su dogara ko shi shayi sai da burodi kawai. Akwai abubuwan da zaka amfana da su kuma ka ci riba, irin indomin da kwai da taliya ma, wanda yanzu an shigo da taliya a cikin harkar da wake, a dafa wake, ga indomi, ga wake, ga taliya. Ƙarin budawa shine kuma ka yi farfesun kayan ciki, ka yi farfesun kaji, ka yi farfesun kihi. Sannan mu a wurinmu university yanzu mun daɗe da fiye da shekara 10 mun buɗe wurin yin masa da naman kai da naman kaji. In ka zo, insha Allah za ka same shi. Shi kuma ɓangaren shayi, da ne in ka zo wurin mai shayi kawai za ka samu shayi da madara da bombita kawai shine. A'a, mu a wurinmu in ka zo za ka samu shayi mai goruba, shayi mai soɓo, shayi mai madara, shayi mai na'ana'a, dukkan nau'in shayi da aka sayarwa wanda za ka sha don ka gamsu da iyalanka ma ne, shayi wanda za ka je ka amfana da shi a gidanka da kai da iyalanka. In ka zo wannan wuri namu jami'a, insha Allah za ka Eh, sai kuma lokaci da ya samu, duk abin da lokaci ya zo za mu shiga da shi.
tarar da POS ana yi.
In ka zo kai kwastoma ne kana buƙatar POS, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba ganin mun tanadi POS wanda za mu cire kuɗi a hannunka ne, wanda ka sai kayan mu ne, ka kawo katin ka na ATM za ka cire, to mun tanadi wannan abubuwan.
To, abu na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe, mun san cewa dukkan wayannan kasuwanci kusan ku ne kuka dogara da kanku. Mun san babu wani tallafi da gwamnati, amma mun san idan za ku samu tallafi wannan za ku ƙara inganta, ƙila maybe daga nan wurin sai a buɗe wani branch a wata jiha ko a wani wuri a ƙarƙar. Wani kira gare ka da gwamnati?
Gaskiya na ji daɗin waga tambaya da kamar sosai, wadda mun daɗe muna kuka tun daga kanta gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, akan taimako da taimakawa akan irin wannan masu wannan masana'antu namu, wanda idan da za a dibe mu a waiwayo, ƙaramar sana'a ce amma babba, saboda ina ƙara faɗi, a duk Najeriya ba inda za ka je komi ƙarancin local government baka samu mai sai da shayi da biredi ba. Komi ƙarancin gari, in Allah da sai ka samu mai sai da shayi da biredi. Kuma mu masu wannan sana'a tamu, mu ne zaka ga mun buɗe gari, kuma mu ne za mu rufe gari. So don haka muna kira ga gwamnati ita kanta ta waiwayo ta dibi yiwuwar taimaka ma masu wannan sana'a tamu ta masu sai da shayi da biredi, wanda inda za a dibi yiwuwar taimaka mana, to ko an taimaka ma al'umma ne, domin dukkan mai shayi shi kaɗai in ka bincika yana ƙunshe tattare da akalla mutum biyar wanda ka riƙa mai aiki. Da wuya ka ga mai sana'ar shayi wanda shi kaɗai ne. So kawai iri na yanzu akwai ƙarƙashi na a da mutum 20 wanda duk suna ci abinci ƙarƙashi na. To inda gwamnati za ta zo ta taimaka muna mu inganta, mu ƙara inganta sama ga abin da aka gare mu, to wannan za mu yi godiya. Da wannan muke kira ga ita kanta gwamnati, tun daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ta yi yiwuwar diba hanyoyin da za ta bi don taimaka masu shayi na ƙasa baki ɗaya da kuma na sauran jihohi. Alhamdulillah, muna godiya ga irin gwamnan Kano, mun san lokacin da ya tallafa ma masu shayi a jihar Kano. To haka muke kira da sauran gwamnoni na jihohi su yi yiwuwar diba da wannan gwamna ya yi don taimaka wa masu wannan sana'a tamu.
To muna godiya, mai girma ciyaman.
Alhamdulillah.